Benjamin Netanyahu ya gudu ƙasar Greece kamar yadda kuke gani, biyo bayan abin da ya aikata wa ƙasar Iran a daren jiya. Sannan ba iyaka haka ba, kusan awa 5 da suka wuce ana nan ana ɗebe manyan jiragen ƙasar Isra'il, wato Airlines Arkia da kuma El Al, ana ɗiban su daga nan ƙasar Isra'il ana mai da su gurin da yake safe domin kada a tarwatsa. Domin shugaban ƙasar Iran ya ce fa lokaci yayi da zamu mayar wa da maƙiyanmu mummunan martanin da sai ya sa su sun yi da na sanin irin abin da suka aikata. Ɓangaren Ali Khamenei ko dama ya ce wannan fa abin da Isra'il ta aikata mana gurin gayyata ne na yaƙi, mu kuma mun shirya. Wannan dalilin yasa aka ɗaga jar tuta a ƙasar nan, kuma ya ce ƙasar Amerika ita za ta biya farashin wannan abin da aka aikata, domin babu abin da ƙasar Isra'il za ta aikata ba tare da sa hannun su Donald Trump. Shi ma ku ɓangaren Donald Trump ga abin da ya faɗa, ya ce ƙasar Amerika za ta kare kanta kuma ta kare ƙasar Isra'il. Sanadiyar hakan fa yasa fa ƙasar Amerika gashi nan ta turo da babban jirgin nan na yaƙi na kan ruwa Gabas ta Tsakiya, wato Red Sea. Hakan ya faru ne sanadiyar alƙawarin da ta yi na cewa za ta kare ƙasar Isra'il kuma ta kare kanta. Supreme Leader na Iran fa ya ce kuma ba gudu babu ja da baya. Jinin waɗannan manyan kwamandojin ba zai taɓa tafiya a banza ba. Bangaren Prime Minister na Isra'il kuma an ce ya gudu Greece domin ya samu mafaka. Ƙarshe dai a halin yanzu bincike ya gwada fa akwai ƙasashen musuluncin da suke taimakawa ƙasar Isra'ila, ka ba iya Amerika ce take taimaka mata ba. Ku biyo ni a part 3 don jin yadda ta kaya. A ƙarshe kuma babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan shine, me yasa Benjamin Netanyahu ya gudu ya bar ƙasar Isra'ila? Sannan ku ci gaba da bibiya da abin da ya faru, zan kuma ɗaukowa na muku bayani.